Ku danna subscribe, sannan sai ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi.
Idan dai mai sauraron wannan shiri na Daga Marubutanmu bai manta ba, muna cikin littafin nan ne na Bagidajiya wanda Hadiza Adamu Shitu ta wallafa. Ashura daraktan zamani ya aiko mamu da littafin. A shirin da ya gabata kun ji yadda Lawali abokin Yakubu ya dawo gida tare da wasu mutane, inda ya zo shaida ma 'yan uwansa cewa Yakubu dai Allah ya ansa abin shi a garin Kano, kuma sun taho ne tare da wanda ya banke shi. Karima kuwa tun kafin ta shiga tsakar gidansa ta dinga jin hayaniya tare da salati, cikin ta ya bada wani sauti. Dukkan mutumin da ke cikin gidan suna tsakar gida. Haka suka dinga binta da kallo. Ta nufi gurin ajiye ruwa, tana juyewa. To ya za a yi? A nan ƙasarsa take, Allah dai ya ji ƙanshi. Kalaman Basira ne suka sa ta ta zube a ƙasa, yanzu kuma shirin zai ɗora. Dama tuni gwiwoyinta sun yi sanyi, sai dai ta kasa kuka banda idanuwanta da suka firfito cikin tashin hankali. Hari ta ƙarasa inda take. Karima, sai haƙuri, Yakubu wa'adinsa ya cika, yau kwana 9 kenan. An binne shi a birnin Kano, a nan ƙasarsa take. Kalaman ne suka sa ta wata irin ƙara, ta dinga kuka har da birgima. Atiku ya ɗaga ta, ke dan Allah ki mana shiru haka nan, kada ki cire mana dodon kunnuwa. Kuma shi ai ya huta, me za a da rayuwa irin ta Yakubu wadda ba a ci gaba? Ai shi mutuwa hutu ce ma gare shi. Ki maza ki haɗiye wannan kukan, idan kuma baki min shiru ba, zan shiga tsabga maki bulala yanzun nan in zana jikinki. Da sautin kukan ya ƙi daina fitowa daga bakin Karime, gargaɗin da Atiku ya mata ya sa ta toshe bakinta da hannu, tana ƙoƙarin rage sautin kukan nata. Fargabar rayuwar da azalzalar zuciya su ne suka sa ta kasa daina kukan. Shi kenan abba na ya mutu, ba ni da kowa duk duniya. A daidai kuma lokacin da kalaman shi suka dawo mata a cikin kunnuwanta, Allah shine gatan kowane bawa. Karime, duk mutumin da kika gani a yanayin duk wani abu na cikin rayuwa, da taimakon Allah yake yin komai, domin shine mai iko akan komai. Kalaman mahaifinta suka dinga dawo mata a rai tamkar yanzu ne yake gaya mata su. Karime, zaman ki kenan a nan, ba za ki tashi ki ƙara samun ɗiban ruwan ba? Kalmar da ta fito daga bakin Hari ne suka sa ta ɗago da kai a hankali ta miƙe, ta ɗauki bokitin ɗiban ruwa tana share hawaye. Wanda ya mutu ya riga ya mutu, sai dai ki bi shi da addu'a, amma zaman kukan nan ba zai magance miki komai ba, in ji Laminde da ke zaune a ƙofar ɗakinta tana ɓarar gyaɗa. Garin ya yi shiru saboda duhun dare, sai jifa-jifa ne. Jama'ar da ke zama ƙofar gidan sun kunna fitilar ƙwai. Karime tana gudu tana share ƙwalla har ta isa gidan Lawali. Yana zaune a tsakar gidansa tare da baƙinsa. Karime ta ajiye kayan ɗiban ruwanta ta tsugunna. Sai ta kasa magana, banda kuka babu abin da take yi. Lawali ya miƙe ya nufi inda take. Karime, haƙuri zaki, komai ya faru muƙaddari ne daga Allah. Ki yi haƙuri ki bi shi da addu'a. Tun ranar da muka tafi tsautsayi ya sauka. Nan dai ya fayyace mata duk yadda lamarin ya kasance, ya nuna mata Alhaji Kabir ya ce ki yi haƙuri yarinya. Karime ta ɗebi kayan ɗiban ruwanta ta tafi. Alhaji Kabir ya dubi Lawali, ni kam Lawali na yi mamakin ganin tun da muka zo da maganar rasuwar bawan Allah nan daga 'yan uwansa babu wanda na ga ya iya koda ɗigon hawaye wanda zan ce yana nuna damuwarsa ƙwarai. Bai wuce wannan yarinyar ba, ita kaɗai ta nuna damuwarta, babu wanda ya nuna baƙin cikinsa na rashin bawan Allah nan. Mutuwa irin wannan ta farar ɗaya. Sa'idu direban Alhaji Kabir ya ce, Alhaji ka riga ni a fili amma na riga ka a zuci. Lawali ya koma gurin zamansa ya dubi Alhaji Kabir. Alhaji, ban yi mamakin abin da ka ce ba, domin ni kaina ina cikin mamakin halin da suka nuna a gaban mai gari. Domin sunan 'yan uwan Yakubu 'yan uwa kuma na jini, sai dai Karima ta fi su kusanci da shi, tunda ita mahaifinta ne kuma ita ɗaya ya haifa. Kakan Yakubu Malam Jazuli babban malami ne. Yana da yara waɗanda yake karantarwa, ana kawo masa su daga garuruwa daban-daban.
Malam Jazuli yana da mata ɗaya mai suna Mai Riga, tana da 'ya'ya biyar. Awwal shine na farko, sai Yahanasu, sannan Mari da Talatuwa da kuma Jimmala. Idan Malam ya tafiya yana ɗaukar tsawon watanni 4 zuwa 5. Cikin wata tafiya da ya yi can Maiduguri ya yi aure, ya auri matarsa Aisha da aka fi kira da Kyauta. Ya kawo Kyauta har nan garin inda yake. Mai Riga mutumniyar kirki ce, ta karɓe ta hannu bibbiyu. Sai ya zamana Malam Jazuli duk sanda ya tafiya yana tafiya da mace ɗaya ne. Idan ya dawo zai ƙara wata tafiyar, sai ɗaya ta zauna ya tafi da ɗayar. Shekarun Kyauta 3 ta haifi ɗanta Sani, wanda shi ne mahaifin Yakubu. Lokacin da Sani ya kai shekara 2 a duniya, rigima ta haɗa Malam da Kyauta, wadda ta haddasa rabuwarsu. Kyauta ta damƙa amanar Sani a hannun Mai Riga ta koma can garinsu. Mai Riga ta riƙe amanar Sani sosai da sosai. Shaƙuwa mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu. A shekarar kuma Auwalu ya yi aurensa na fari. A shekarar ne Allah ya yi wa Mai Riga rasuwa. Cutar ajali ta kama ta, ta zazzaɓin kwana 2, a rana na uku rai ya halinsa. Auwalu da Hajara bayan shekaru 2 suka haifi ɗansu wanda aka sa masa suna Atiku. Bayan wasu shekarun suka haifi Bello, sai Basiru da Kaltum. Kulawar da Malam Auwalu yake nuna wa Sani ne ya jawo masa ƙiyayya gurin Hajara, sai dai ba yanda za ta yi da shi. Dole ta sanya musu ido tare da cikin Bello da aka yi bikin Sani da matarsa Mai Ramu, wadda ya auro ta a wani gari. Dukkaninsu suna zaune a gidan Malam Jazuli. Malam ke zama wajen almajiransa. Auwalu da Sani sun mayar da hankalinsu kan harkokin kiwon dabbobin mahaifinsu, tare kuma suke fita kiwo. Duk yadda ka so ka ji tsakanin 'yan uwan, dole ka haƙura. Domin akwai shaƙuwa da ƙaunar juna a tsakaninsu. Wannan ne ke ɓata wa Hajara rai har ta samu ta shawo kan 'yar uwarta Jummala. Ya zamana suna matuƙar jin haushin Sani cikin gidan. Suka addabi Mai Ramu da ɗanta Yakubu. Kullum suna cikin ƙyara da hantara. Baƙaƙen maganganu, har ta kai fitowa ma tsakar gida take yi. Lokuta da dama takan zamanta a cikin uwar ɗaki. Mai Ramuna da tsohon ciki, wata rana Malam ya tafiya tana ta faman murƙushesheniya, da ƙyar ta iya fitowa ta gaya wa Hajara halin da take ciki. Hajara ta tura gidan Siyaha aka yi kiransu, suka zauna a tsakar gida suna ta yi mata habaici. Wai ta kasa jurewa ciwon haihuwa ta biyu, ta fito tana surutu a tsakar gida. Wannan abin kunya da yawa yake. Mai Ramu tana kwance tana jin su, azabar ciwo ya ishe ta. Ta fara jin wani abu yana damunta. Sai ga hannun jariri guda ɗaya. Ta koma ta kwanta ta ci gaba da salati. Ta san ko ta yi wa Hajara magana, zagin ta kawai zati. Ta daure tana salati. Tsananin wahala ta sha har zuwa magriba, sannan Sani ya dawo da sauri. Sannan Hajara, bari na samu keken shanu mu shiga cikin gari, mu hau mota a kai ki asibiti. Ta riƙe hannunsa, ni je ka ƙyale ni kawai, ka yafe min, ka kula da wannan yaron, ka nemar min gafarar iyayensa. Daga nan ta dinga wani irin nishi. Sani da ke riƙe da hannunta ya sauri ya sake ta, ya fito waje da gudu, ya gidan Inna unguwar zoma. Ya je ya sallama da ita. Ya gaya mata abin da ke tafe da shi, babu ɓata lokaci ta fito. Malam Auwalu ya gama yi mata rubutu, ya ce Hajara ta wanke. Inna ta shiga, sannan Mai Ramu ta je ta zauna a gabanta ta dube ta, Mairo, Allah ya yi mata rasuwa. Ta duba ɗan cikin nata yana motsi, ta kiran Sani tana salati ta faɗi mashi ai mai rai ya yi halinsa, har aka haɗa gawar Mai Ramu cikin tana motsawa, don haka aka dakata har sai da aka ga ya daina motsi, sannan aka kai Mai Ramu gidanta na gaskiya. Wannan mutuwa ta rikita Sani, riƙon Yakubu ya koma hannun Hajara, daga ita har 'ya'yanta sun ɗauki tsana sun ɗora ta akan Yakubu. Har ya kawo mutanen garin sun gane irin wahalar da Yakubu yake sha a hannun Hajara. Labari ya kai wajen Auwalu, ransa ya ɓaci sosai, ya samu Hajara ya ja mata kunne. Sa Atiku har dukansa ya yi. Shi kuwa Sani baya iya magana saboda kawaici irin na Fulani. Sai dai ya ƙudurci ƙara aure ko Yakubu zai samu uwar goyo. Sani ya auri Yalwati, ita ma bazawara ce, ko haihuwar fara bate ba. Yalwati sun haɗa kansu da Hajara. Haka Yakubu ya dinga fuskantar matsaloli inda suke yi mashi abin ta kissa yanda ba wanda zai iya ganewa. Da haka Yakubu ya isa zuwa kiwo, wannan shine samun rage masa matsaloli da wuyar da yake fuskanta a cikin gidan. Tare da Atiku suke fita, sai dai Yakubu ya fi shi mayar da hankali. Girma tare da cututtuka su suka yi wa jikin Malam Jazuli tsanani, ya yi jinya tsawon wata guda bai san wanda yake kansa ba. Allah ya ɗauki ransa. Aka raba gadon Malam Jazuli saboda matsuwar 'ya'yansa mata, kowa an bashi nasa, sai dai Auwalu da Sani.
Da suka haɗa kai dukkan dabbobinsu da gonaki suka ci gaba da kiwon su tare, ba mai jin tsakaninsu. Haka Allah ya albarkace su, shanunsu sai daɗa bunƙasa suke. Shekaran Malam Jazuli 15 da rasuwa, Auwalu ya kamu da ciwon amai da gudawa. An yi jike-jiken magunguna amma gudawar bata tsaya ba, cikin dare rai ya halinsa. Kash, gashi dai mun koro a cikin shirin, amma lokacin da aka ɗibar mamu ya
Kada ku manta ku danna subscribe domin samun saƙon tunatarwa a duk lokacin da muka ɗaura ci gaban wannan littafin. Mun gode da kulawarku.